Don haka kada ka yi mamakin wani ɗan kasuwa ko wani ɗan siyasa ko wani wanda kake ganin yana wadaƙa. Babu ko shakka idan ba taimako Allah ya kawo wa bawa ba, to zai koma duniya ce kawai gabansa. Muna gane wannan? Yanzu idan ba Najeriya ba, ina ne za a cirewa talaka subsidy? Yana siyan man fetur naira 87, a maida mai shi naira 1,000 da wani abu. Har yanzu man fetur 950 yake. Haka ne ko? 950, wani wurin ma da 70, wani wurin da 80. Ba haka ake sai da fetur ba? To tunda an cire subsidy, kuɗin da ake samu a fetur, me yasa kuma ake cin bashi? Ko a satin nan shugaban ƙasa ya ci bashi sau biyu. Kuma manya-manyan bashi, ba a maganan biliyoyi, maganan tiriliyon ake yi. In dai saboda Allah ake yi, an cire subsidy. Ko ba haka ba? Me ya janyo cin bashi? Me dalili? Wallahi bai wuce wannan maganar ba, neman tara duniya. Neman me? Neman tara duniya. Ya za a yi in tara duniya? Ina ganin ne nake muku maganan abin nan, abin mamaki a ce an rantsar da ɗan shekara 92 shugaban ƙasa a keken guragu. Wani aiki sai Afirka. Ɗan shekara 92, don Allah me zai iya yi? To mu shugaban ƙasar namu 92 bai kai ba ne? Ai da ka duba za ga abin duk kusan ɗaya ne. Waɗannan masu shekaru zuciyarsa ta riga ta rataye ne da duniya. Shine at-ta'alluqu bid-dunya. In ka saba da jin daɗi, at-taraf wal i'radu anil akhirah, mutun yayi watsi da lahira. War rasulu sallallahu alaihi wa sallam, haka ne ko? A kai sahibu tarafi yakunu qalbuhu muta'alliqan bil malazzati. Wanda yake dan wadaƙa, dan facaka, dan son jin daɗi, zuciyarsa ta rataya da ababen jin daɗin duniya. Muna ganewa? Ya za a yi in tara duniya? Harisan alaiha ghayatal hirsi, yana kwaɗayin duniyar mafi ƙololuwan kwaɗayi. Ya za a yi a samu kuɗi? Masifar da ke damunmu a yau, magana ce fa ake yanzu kowa ya za a yi kuɗi. Jama'a mun gane matsalar mu? A da akwai waɗanda ba su damu da sai sun yi kuɗi ba. Yanzu in ka taso iyayenmu da ka ga rayuwarsu, ka san babu tunanin sai na yi kuɗi a ciki. Magana ce ta damuna ta faɗi, in noma abinci, in ina da abin da zan ci, in zauna lafiya. Ba haka iyayenmu suke ba? Amma yau haka muke. Sai na yi gida irin na suwa ne, sai na yi mota irin ta suwa ne, sai na sai abu kaza irin na suwa ne, sai na yi abu kaza iri kaza. Wannan yana cikin abin da ya jefa mu a masifar da muke. Kowa sai ya yi mai, sai ya yi kuɗi. Jama'a muna ganewa? Idan kowa ya sa zuciyarsa dole sai ya yi kuɗi, to yanzu za a fara neman kuɗin yaki halal, yaki me, yaki haram. Yanzu shugaban ƙasa da nake misali, idan ba sata kuɗin yake so ya yi ba, me na ciyo mana bashi? Idan kuɗin Najeriya naira biliyan 10 ne, kai mana budget iya biliyan 10. Ba buƙatar ka je wajen turawa ka an so mana mai bashi. Amma tun da mutumin nan ya zo ana bin mu bashi yanzu ya fi tiriliyan 150. Wannan ba masifa ba ce? Akwai fa 'ya'yanmu suna zuwa nan gaba, akwai jikokinmu suna zuwa nan gaba. Bai yiwuwa ku zo ku yi taro ku cire subsidy kuma ku ci gaba da amso bashi. Ga cire subsidy ga kuma amso bashi, da wane 'yan ƙasa za su ji? Wai wannan kuɗin da kuke ɗebewa me za ku yi da su? A yau fa duk gwamnan da zai koma APC biliyan nawa ake bashi? Ato su suke dai faɗa tsakaninsu. Gwamnan da zai koma APC ga kuɗin da za a bashi. Wai ina ne na baro sai na ga an rubuta Tinubu 2027. Wato mutanen nan ba wai sauke amanar da ke kansu ya dame su ba fa, ya za a yi kawai su mulki.
Yanzu a wasu jihohin Najeriya siyasa ta yi zafi, magana kawai ake ta 2027, ba amanar da mutane suka bamu na shekara 4 mu sauke ta ba ita ake magana ba. Mutum ya riga ya auna kawai ya za a ya wuce da mulki, alhali tsakaninsa da mala'ikan mutuwa akwai alƙawari, bai sani ba. Ko ba haka ba? Mutum nawa ne ya zo mulki bai shekara 4 ba? Yar'Adua ya shekara 4? Murtala ya shekara 4? Mutane nawa suka zo mulki ba su samu damar shekara 4 ba? Amma yau a wayi gari ba maganar da ake sai ta 2027. Maganar da ake kenan. Duk tsare-tsaren da ake a ƙasar nan, duk rigimar da kaga ana yi a jam'iyyar PDP, a zo sakatariya a yi doke-doke, magana ce fa ake ta mai 2027. Allah kaɗai ya san wanda zai kai mai 2027. Allah kaɗai ya san wanda zai kai. Ba mai tabbas a cikin waɗannan mutanen, bare mutane tsofaffi masu shekaru amma suna rigima akan mulki. Kowa yana rigima akan yadda zai tara kuɗi, yadda zai tara wa 'ya'yansa kuɗi. Al'umma tana iya sauka daga layi saboda kuɗi. Ba kowane kuɗi ba ne abin sha'awa. Ana ganewa? Ba kowane kuɗi ba ne in ka gani a wajen wani zai baka sha'awa. So don haka a wayi gari zuciyar bawa ta ta'allaka da malazzatu, kayan jin daɗi, ya zama harisan alaiha ghayatul hirsi, yana kwaɗayi wajen jin daɗi gaya matuƙa na kwaɗayin jin daɗi. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Allah ce ku dai ɗin nan kuna fifita rayuwar mai rayuwar duniya, kuna fifita rayuwar duniya. Wal akhiratu khairun wa abqa. Alhali lahira ita ce alheri, ita tafi alheri, kuma ita ce mai dawwama. Ana ganewa? Ka gina gidaje a Abuja guda kaza, gida nawa ka gina wa kanka a aljanna? Walaysa lil mar'i darun fil akhirati illa allati qabla al mauti yabniha. Mutum baya da wani gida a lahira sai wanda ya gina a nan kafin ya mutu. Fa in banaha bi khairin, in ya gina gidan da alheri, aba maskanuhu, zai ji daɗin zama. Wa in banaha bi sharrin fa, in ya gina da sharri, khaba mubniha, wanda yake ginin ya tabe. A ce babu abin da ke gaban mu sai harkar duniya. Ya za a yi a samu duniya? Duniya dai, duniya dai, jin daɗi dai. Kai hatta yawan auren raki a yau, mafi yawan aure da suke mutuwa wallahi saboda harkar duniya ne. Mace ba ta iya zama yadda uwarta ta zauna gidan aure ta yi haƙuri, ta ci tuwo miyar kuka ta yi haƙuri. A'a, mace so take ta ji daɗi, ta miƙe ƙafa, ta yi wadaƙa. A gefe ɗaya kuma tana samun ‘yan taratsi suna ziga ta cewa ba dole ki dafa wa mijinki abinci ba. Ko? Eh, wai ba dole ba ne mace ta dafa wa mijinta abinci. Wannan ba dole ba ne. Wani sabon karatu da ya zo, kuma mata ke yaɗa shi. Eh, wannan kuma haka ne. Kuma ni ma ba dole ba ne in zauna da ke. Ko akwai dole? Ba dole. Yadda ba dole ba ne ki dafa min abinci, ni ma ba dole ba ne in zauna da ke. Ko Allah ya ce dole? Bai faɗa ba. To ni ina neman mata mai dafa abinci. Wallahi sai in fito duniya yanzu in yada. Ina cigiyar matar da ta yadda ta dafa abinci. Ni mutum ne mai cin abinci kuma mai son a dafa mai abinci. Don haka ina cigiyar mata mai dafa abinci. Ke kuma da baki dafa abinci, sauka lafiya. Yau ga shegantaka. Duk ba tsiya ba ce? Aure ba taimakon juna ake ba? Abincin in kin dafa ba tare za a ci ba? In baki dafa nawa ba, ba za ki dafa naki ba? Duk waɗanda suke wannan magana ba haka uwarta ta ba a gidan aure. Wato tana ganin uwarta wawuya ce, ita yanzu ta zo ta mai ta waye. Ai abin da ya sa uwarta ta daɗe gidan aure saboda wannan biyayyan ne. Ko ba haka ba? Biyayya ce ta sa ta daɗe gidan aure. Soyayya, kaga soyayya ba ta zaunar da mace gidan aure. Biyayya ke zaunar da mace a gidan aure. Amma yau an zuga mata so take ta ji daɗi, duk atamfan da ta bullo ya kamata ni ma in shiga yayi. Duk wanda yake biye ma yayi, ai mun karanta da ku, sai ya halaka.
Duk abin da ake yayi ka ce sai ka yi. Da ka kalli auratayyanmu ƙarya, harkar duniya ake. Duk inda ka kalla ba abin da ke damuwar mu sai harkar duniya. Allah ya ba mu iko mu gyara. Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kuna fifita wannan rayuwa ta duniya, wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita ce mafi alheri kuma ita ce mafi wanzuwa. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim Allah ya ji kansa yake cewa idza zahadatil qulubu fi mawa'idid dunya, idan zuciya ta guji kyale-kyale ko ababen duniya, to qa'adat ala mawa'idil akhirah, za ta koma ta fuskanci al'amura na lahira. Ana ganewa? Duniya, zuciya idan ta guji duk wani kyale-kyalen duniya, duk wani jin daɗin duniya, gwaɓi ko roman duniya, za ta koma ta fuskanci roman lahira. Baina ahli tilka da'awa, a tsakanin waɗanda suke ainihin da'awar cewa Allah Allah ko sun yadda da Allah. Wa idza radiyat bi mawa'idid dunya, idan zuciya ta yadda da daɗin nan duniya, to fataha mawa'idul akhirah, daɗin lahira zai ƙwace mata. Mafi yawan waɗanda suka halaka duniya ta me? Ta halakar da su. Ka je ka duba. Kuma ko a nan duniya Allah yakan yi mana wa'azi. Mutum nawa ne zai je kashe wani da sunan fashi da makami, shi a kashe shi? Eh? Ba kwaɗayi ya kashe ba? Nawa aka yi? Ya je kashe wani, Allah bai bashi sa'a ba, shi an kashe shi. Yanzu wannan rigimar da ake ta fulanin daji, duk da an san cewa akwai sakacin gwamnati a ciki, ai su ma fulanin ai ba su da kirki. Ban ce kabila Fulani duka ba fa, amma waɗannan fulanin da ke kama mutane ai ba mutanen kirki ba ne, ba mutanen ƙwarai ba ne. Haka iyayenku suka yi? Ku zo kuna kawo dalilai na banza, waɗanda kuke kamawa su suka cuce ku? Eh? Mutanen da fulanin suke kamawa wanda ba su ji ba ba su gani ba, su ne waɗanda suka cuce su? Bai yiwuwa don kuna da matsala da gwamnati ko matsala da alƙalai ko matsala da masu gona ko wasu azzalumai, ku zo ku ɗauki bindiga kuna zaluntar mutane, ku hana ƙasa zaman lafiya. Wallahi da wannan nake jan kunnen fulanin ƙauye, fulanin daji, masu bindiga, masu kashe mutane, 'yan ta'adda. Wallahi idan ba ku tuba ba, ƙarshen ku ba zai kyau ba. Idan ba ku tuba ba, ƙarshen ku ba zai kyau ba. Sai an kai ga fatawa wata rana a ba da fatawa cewa a ƙona dajin gaba ɗaya duk ku mutu. Za a kai lokacin a ce gaba ɗaya a kashe kowa, hakan ɓarna ne, don akwai wanda bai ji ba bai gani ba. Amma wancan hadisi na farkon Riyadu Salihina wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakzu jaishul ka'abata, wata runduna za ta kai wa ɗakin Ka'aba farmaki, fa yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, sai Allah ta'ala ya kifar da na farkon su da na ƙarshen su. Aka ce ya Rasulullah, kaifa yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, ya za a kifar da na farko da na ƙarshe? Wa fihim aswaquhum, akwai kasuwanni yan kasuwa, wa man laysa fihim, da dan ba ruwa na. Annabi ya ce tabbas haka za a yi, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, yadda na faɗa din haka za a yi. Allah zai kifar da su gaba ɗaya. Idan an je lahira thumma yub'athuna ala niyyatihim, sai Allah ya tashi kowa akan niyyarsa. Don haka wannan ta'addancin da wannan fulanin daji suke yi, lokaci yayi da za su ji tsoron Allah, wallahi wallahi su bashi. A ce kullum a kai muku man gyaɗa a ɓoye, a kai muku man fetur a ɓoye, a kai muku abinci a ɓoye, wannan rayuwa ina daɗi? Akwai daɗi a cikinta? A ce komi a ɓoye, ba kwa iya zuwa ku yi sallah tare da jama'a, ba kwa iya zuwa ku yi hulɗa tare da jama'a, kun ɗora kanku cikin fitina. Kullum yau kun kashe mutane a can, gobe kun farmaki wancan ƙauye, anya za ku zauna lafiya? To mu dai addu'a mu, Allahumma ahliki zalimina bi zalimina wa akhrijna min bayni aydihim salimina aminina ghanimina. Eh, duk mutumin da yake tada hankali a ƙasar nan, Allah kai mana maganinsa. Allah kai mana maganinsa. Wannan abin da ake yi, kamar yadda na sha faɗa, fulanin da suke ta'addancin nan, wallahi ko kaso 10% ba su kai ba na ƙabilar Fulani. Kuma ƙabilar Fulanin suna cutatuwa ba kaɗan ba.
Sannan a wurare daban-daban su ma ana yin tashin hankali a ci mutuncinsu. Ana ganewa? Daga cikin abin da ke ƙara haifar da wannan fitina, ƙila jiya kun ga bidiyon wani Bafulatani tsakanin jihar Niger zuwa nan Abuja, ko Niger ne ko? Niger ne. Yanda wata ƙabila suka yi musu taron dangi, aka kashe na kashewa, aka sari na sarewa, aka jima wanda za a jima rauni, aka kwashe masu dukiya, kwashe kuɗi, shanu an faffasa musu ciki. Wato ni ina mamakin Najeriya. Wai Najeriya babu gwamnati ne? Gwamnati ba ta aiki ne? Kotu ba ta da amfani? Yanzu irin wannan idan ba a ɗauki mataki ba, mutum an kashe uwarshi, shanayensa an harbe su ko an faffasa musu ciki, an lalata masa dukiya, an ƙona masa ruga, sai ga cewa to tunda yanzu an bar shi ba komi, bari shi ma ya koma ya ɗauki bindiga ya haɗe da waɗancan. Har yanzu fa da ɗan saura wannan bala'in Fulanin, duk da suka waye suka haɗa kai da 'yan Boko Haram, wannan magana kuma ba ita ake ba. Yanzu fa ba suna yi ba ne don su samu lada. Kasan shi ɗan Boko Haram a irin nashi jahilci, wai gani yake jihadi yake, lada yake samu, aljanna zai je. Ran da 'yan Boko Haram suka zo suka lallabo suka gamsar da Fulanin nan cewa ku zo mu yi jihadi za ku samu aljanna, to yanzu fitina za ta ƙaru ne fiye da da. Kuma tsakani ga Allah, duk yadda za ka je ka dawo, ka san sakacin gwamnati ne. Wannan shine ba tsoron Allah, ba tsoron Allah. Wasu sun mai da wannan zubar da jinin da ake sana'a. Eh, duk mutumin da yake da hannu a cikin soja ko 'yan sanda ko wani jami'in tsaro ko wani basarake, duk wanda yake da hannu fa cikin kashe mutane, ya sani jinin mutane yake sha, kuma wallahi bai gama lafiya. Ana ganewa? Jinin mutane yake sha kuma ba zai gama lafiya ba. Amma tsakani ga Allah, Najeriya to dai na wancan yaran wai very unfortunate, abun bakin ciki ne yadda ba a ɗaukan mataki. Za a samu an yi laifi, ga waɗanda suka yi laifin amma ba a ɗau mataki ba. Sannan wannan ƙasar ce kaɗai mutum zai fito ya yi ƙarya babu wanda zai tuhume shi. Akwai wani ko Pastor Michael, wani pastor ne ya zauna Kaduna kamar yadda yake faɗa, wani matashin pastor wanda ina da bidiyon sa nan, ya tsaya gaban mabiyansa yana ƙarya, wai yana faɗan yadda musulmi ke kashe Kirista a Najeriya. Ina fata gwamnati ta samu lokaci a yi ƙidaya. Duk wanda ya san an taɓa wata rigima, tun daga rigimar da aka yi ta Kafancan da ta Zangon Kataf, ko ba haka ba, har zuwa yau, duk wanda ya san an taɓa kashe mai ɗan uwa ya zo ya kawo a rubuta a ƙirga suwa ake kashewa a Najeriya. Eh, shi yasa na kawo wani tsohon bidiyo na ɗora musu abinda suka yi a Kuru. Gari ne guda fa a Filato, ba mutum ɗaya da ya fita da rai. A Kuru a Filato babu wanda ya kai waɗannan arnan, ba wanda ya kai su ta'addanci. Amma saboda ba su da kunya, wai sun je suna faɗa a ƙasar waje wai ana musu genocide. Su suke yin genocide ɗin, su ke yi. Amma da yake waɗanda suke namu ba su magana, ba a magana. In ba haka ba za ka zo sama da minti 15, ka je ka duba wannan video clip ɗin, sama da minti 15, wai yana Kaduna mutane suka tada rigima, wai mu ne muka tada rigima. Lokacin da aka yi rigimar shari'a, wallahi ranar Litinin duk mun fita sana'a saboda ba mu da niyyar kashe kowa. Su suka fito zanga-zanga suka faɗa mana. Ai muna da bakin magana. Yawwa, kuma da wayan mu aka yi lokacin da aka yi faɗan Zangon Kataf, suwa suka faɗa ma wasu? Suwa suka ɗauki nauyin faɗan Zangon Kataf? Su Zamani Lokot da ire-irensu. Aka yi wa ‘yan uwanmu, al'ummanmu kisan gilla, mummunan genocide aka yi a Zangon Kataf, kowa ya sani. Kuma aka kai su kotu, kotu ta same su da laifi. Inda an hukunta su da wani bai ƙara yi ba, amma da ba a hukunta su ba, rashin hukunci a Najeriya shi yake ƙara tabbatar da fitintunu. Mu abin da muke cewa, in aka kama musulmi ya yi kisan kai, kada a raga mashi, muna goyon bayan a kashe shi. Dama mu haka yake addinin mu. Haka ma in aka kama Kirista Ya yi kisan kai, kada a raga masa, a kashe shi. Idan aka yi haka za a zauna lafiya. Allah ya ce wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi. Allah ya ce idan kuna kisasi za ku rayu. Duk wanda ya ce ana wa Kirista genocide a Najeriya, shi ma ya san ƙarya yake, dan ba zai iya kawo inda ake genocide ɗin ba. Amma ba ma inkarin a Najeriya ana kashe musulmi, a Najeriya ana kashe Kirista, kai ana ma kashe mara addini. Me ya janyo ake kashe mutane? Sakacin gwamnati da maida rayukan jama'a abin neman kuɗi. Wannan ita ce matsala. Mai da rayukan jama'a abin neman kuɗi. Custom baya tsoron Allah, an ba shi kuɗi an shigo da makami. Tsakani ga Allah ba a yi. Immigration baya tsoron Allah, an shigo da bakin haure, an shigo da ƙwaya daga ƙasar waje. Ƙwaya an ba yara ƙwaya mai ƙarfi suna ta kisan kai, ba sa jin tausayi. Ba a yi. 'Yan sanda a cikin 100 ba ka samun na ƙwarai guda 5. Kowa magana ce ta ya zai samu kuɗi. Masifanmu wannan karatun da mala yake yi shine masifanmu. Kowa ya za a ya ji daɗi. Yanzu misali, ni na san akwai jin daɗin da ban cancance shi ba, saboda ba ni da wannan arziki. Idan na ɗora wa kaina sai na yi jin daɗin da ya fi samu na, dole in sauka mai a layi. Jama'a muna ganewa? In dai za ka yi jin daɗi fiye da samunka, to sai ka fita a layi. A Najeriya ne za ka ga custom igiya ɗaya ko biyu yana gine-ginen gidajen sama. Ba mai ce mashi don me, ko ya aka yi, kawai ya samu ne, ya yi kuɗi ne. Daɗi kawai ake aiwa ne ya yi kuɗi, ya aka yi kuɗin? Ta ina yi su? Ba bincike. Yanzu ba wai saboda lalacewa gwamnatin Najeriya, gwamnatin da aka zaɓa da sunan Muslim Muslim, wai su ne suka tafi ƙasar Ingila wajen karɓo Ekweremadu, tsohon mataimakin shugaban majalisa, wanda aka kama shi da sassan jikin ɗan adam. Duk wanda aka kama da sassan jikin ɗan adam ya nuna maka abin tuhuma ne shi da kisan kai. Kenan akwai wanda ya kashe ya samu mai sassan jiki, ko ya sa aka kashe, ko kuma ya goyi bayan mai kisa.